Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Muhammad Ratib Annabulisi ya ba da wannan kisar ta wani babban mai kuɗi, hamshakin mai kuɗi ɗan ƙasar Lebanon wanda ya mallaki kamfanin chocolate. Babban kamfani ne da shi har ya kai ga kusan ƙasashen Larabawa shi ne yake kai musu chocolate. A kowace rana sai an samu alal aƙalla jirgin sama ɗaya ya tashi cike da kayan chocolate ɗinsa domin a kai ƙasashen waje. Wata rana sai ya ce bari ya kai kamfaninsa ziyara. Da ya shiga sai ya tadda wasu daga cikin ma'aikatan abin da suke yi bai burge shi ba, sai ya ƙwace chocolate ɗin da suke hannunsu gaba ɗaya ya zubar a ƙasa, ya tattaka ya tattaka da ƙafafunsa. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya ce, ranka daɗe, haba, wannan fa abinci ne ka taka. Ya ce an taka ɗin, mutane a ƙarƙashin ƙafata suke cin abinci, in baka sani ba daga yau ka sani. Mutumin nan bai ce komai ba. Bayan wata ɗaya cuk, mutumin nan ya kamu da ciwon ƙafa. Aka je asibiti aka duba aka tabbatar ya kamu da cutar gangrene. Haka ana ji ana gani aka yanke wannan kafar, kafafu biyun gaba ɗaya aka yanke su. Allahu akbar. Kafafun da suka yi wa abinci wulakanci. Watakila wani zai ce ai wannan chocolate ne, ba shinkafa ko tuwo ko wani abincin da ake ci ba. A'a, dukkan abin da za a ɗan adam zai sa a baki ya ci, to wallahi kar mutum ya zai mar wulakanci. Allah madaukakin sarki ya ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam da zaran Allah ya mar buɗi ya bashi arziki sai ya fara girman kai, ya tsari girman kai ba gaira ba dalili, ya rinka ganin kowa uku biyar ne ko huɗu biyar ne. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce idan ya yi wa ɗan adam arziki da dama daga ciki sai ka ga ya manta. In an mar arziki sai ya manta da talauci, in ya ƙoshi sai ya manta da yunwa, in ya samu tufafi ya sa sai ya manta cewa wani fa yana nan tufafin da zai sa a jikinsa bai samu ba. Darasi a nan shine kada mu wulaƙanta dukkan ni'imar da Allah ya mana, ko mun kankantar da ni'imar Allah ya mana, mai masa godiya, domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.